Salam. Yau za mu shiga sabuwar sura, Suratul Mulk. Wato tabaraka allazi bi yadihi mulk. Tana daga cikin surori masu muhimmanci matuƙa.
Na'am.
Kuma tana daga cikin surori wanda manzon Allah yake yin wuridi da ita. Ma'ana wuridi wanda kullum manzon Allah sai ya karanta. Wannan Suratul Mulk, ma'ana an ce mulk, mulki kenan. Wanda Allah ya ce biyadihi mulk, wanda mulki ke hannunsa. Tana da sunaye guda takwas wanda malamai suka ambata. Da farko dai, Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin da Tirmidhi ya rawaito ga Abu Hurairah, ta Allah ya kare da a gare shi, ya kira wata da suratu tabaraka allazi bi yadihi mulk. Ma'ana Annabi ya kira wata da farkon abin da aka buɗe da ita, wanda da mun san a cikin daman surorin Alqur'ani sunayensu ana kiran sura da abin da aka buɗe da shi. Hadisin da Tirmidhi ya rawaito ga Abu Hurairah, ta Allah ya kare da a gare shi, daga Annabi tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, yake cewa anna suratan min alquran 30 ayatan. Akwai wata sura a cikin Alqur'ani mai ayoyi guda 30. Shafa'at li rajulin hatta ghufira lahu. Ta yi ceto ga wani mutum har sai da Allah ya gafarta masa.
Allahu Akbar.
Yace wahiya, ita ce surat tabaraka allazi bi yadihi mulk. Annabi ya kira ta da wannan suna, ita ce surar tabaraka allazi bi yadihi mulk. Tirmidhi ya ce hadisi ne wanda yake mai kyau, hasan. To kaga nan mun faɗi hadisi ne dan na faɗi sunan da Annabi kira wata a ciki, kuma za mu fahimci kuma wato fadalar wannan sura, domin Annabi ya ba mu labarin cewa ta ceci wani mutum har sai da aka gafarta masa. A suna na biyu shine Tabaraka al-Mulk. Tabaraka al-Mulk, me ma'anar wannan suna? Mun san tabaraka ne shi a cikin Alqur'ani biyu ce, akwai Tabaraka al-Mulk, Tabaraka al-Furqan. To shi wannan wani sahabi ne ikira da Tabaraka al-Mulk a gaban manzon Allah. A hadisin da Tirmidhi ya rawaito ga Abdullahi dan Abbas cewa wani mutum daga cikin sabon manzon Allah ya zo ya sanya hemarsa a wani guri zai fake, bai san kabari ne a wajen ba. Yake cewa wa ana la ahsibu annahu qabr. Yace ni ban san kabari ba ya Rasulullah. Yace ina sa hemata kawai sai na ji mutum a ciki, ma'ana wanda aka binne. Sai na ji shi yana karanta surat Tabaraka al-Mulk. Mutumin sahabi in ji faɗa Annabi, ya ce ya Rasulullah, ga abin da ya faru. Ya zo yana mamaki, na je guri na sa hema ta na huta, sai ya hema ta ɗan limi haka, kawai sai ya ga ta faɗa. Ina ji sai na ga wani mutum a ciki, na je na karanta surat Tabaraka al-Mulk. To mahallin shahid dai a mun koro hadisi ne dan bayanin me ya kira ta Tabaraka al-Mulk. To shine sai maza Allah har sai ce ya sura, sai na ji shi na kan Tabaraka al-Mulk. Yace sai na tsaya hatta hatama, har dai ƙarshen ta. Sai maza Allah ya ce ai hiyal mani'a hiyal munjiya tunjihi min azabil qabr. Sai ada mai ta ai tana hanawa ne, tana ba da tsaro. Yace ai an ce ai ta tseratar da shi ne daga azabar kabari. Shi yasa ka ji shi ina karanta. A ko wanda karanta. A ko wanda karanta. Tunjihi min azabar qabr. Wannan shine suna nawa? Suna na biyu. Za mu yi a gurguje ba sai abin nan ba. Ce suna na uku wanda da shi ne tafi shuhura, Suratul Mulk. Da shi ke shuhura domin duk masahif wanda magabata suka rubuta da dawawin na sunna irin su Bukhari, Muslim, Tirmidhi da kuma tafasir, duk suna kiransa suratul Mulk, Suratul Mulk. Da wannan sunan ma ta fi shuhura, Suratul Mulk. A suna na gaba shine wanda Ibn Abbas ya kira wuta, sai ce ishe almani'a. Yace kunna nusammiha ala ahdi rasulillahi almani'a. Yace a zamanin manzon Allah muna kiran Suratul Mulk Da almani'a, tabaraka da almani'a, ma'ana saboda mai hanawa. Saboda wancan hadisi da zan yake cewa ayyal mani'a hiyal munjiya, kuma ana kiranta da almunjiya kamar yadda Anas ya faɗa, ya ce hakika manzon Allah ya kira wata da suna almunjiya a wancan hadisi, ma'ana mai tsarewa. Na biyar kenan. Suna na shida ana kiranta alwaqi'a ko kuma a ce da ta almanna'a. Duk malamai suna kiranta. A suna na ƙarshe shi ne almujadila. Haka ne kaga ta yi akan wannan ta yi daidai da suratul mujadala ko Mujadila ko an kira ta almujadila saboda mai karanta ta, domin ita wannan sura tana yin jayayya da mala'ikun tambayar kabari ga wanda yake karanta ta. Ma'ana wanda yake karanta ta za ta kasance za ta hana ga masu tambayar kabari wani abu ya same shi, tana hanawa. Ita kamar da na faɗa tana daga cikin azkaru auradu na manzon Allah. Manzon Allah kusan kullum yana karanta wannan sura. Tana da falala da dama wanda malamai suka ambata a cikin littafansu. Sura ce Makkiya, an saukar da ita tun manzon Allah yana da Makka kafin ya hijira zuwa Madina. Kuma ita ce sura ta 36 a jerin saukar surorin Alkur'ani. Ta sauka bayan an saukar da suratul Mu'minin, sannan aka saukar da ita bayan ta kuma aka saukar da suratul Al-Haqqatu Mal-Haqqa. Tana da a wajen jamhurin malamai masana guraben ayoyi, ayoyin ta guda 30 ne, dama haka ya zo a cikin manzon Allah ko. Amma mutanen Makka da Madina suna guraren ayoyi a wajen su 31 ne. Haka suka karɓo a wajen sahaban suka karatu a wajen manzon Allah. Ina aka samu bambancin wuri ɗaya? Qad ja'ana nadhir. To wasu sun ce a sun sa alama aya, wasu sun sa alama wakati, wanda sun sa alama aya ta zama ayoyinta nawa? 31. Wanda sun sa kuma qad ja'ana nadhirun fa kazzabna, ba sa aya ba, ta zama mai kenan 30. To ka ji da ake samun amana dan kada wani ya ji mummunan fahimta. Ya ce ai ka san a wajen wasu ma ayoyin ma suna karuwa, ba karuwa suke yi ba, akan guraben ayoyin ne. Yawwa, amin. Wannan su tana da kalmomi guda 335, tana da harufa 1314. A kamar yadda aka ce sura ce Makkiya, tana tattaunawa ne akan abin da ya shafi tushe na aƙida. Ma'ana aƙida, wannan tushen aƙidan nan tabbatar da kaɗaitakar Ubangiji, da tabbatar da tashin alƙiyama, da kuma tabbatar da gaskiyar manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ita wannan surar jigon da ta yi magana akan jigonta guda uku ne. Ta yi magana akan tabbatar da girman Allah da ikon Allah, musamman wajen rayawa da kashewa. Sannan ta yi magana akan tsaye da dalilai da hujjoji da suke nuna kaɗaitakar Allah shi kaɗai. Sannan abu na uku, ta yi bayanin ƙarshen masu ƙaryata tashin alkiyama, masu jayayya cewa idan an mutu ba za a tashi ba. Wannan shi ne jigon abin da ta magana. Da farko Allah subhanahu wa ta'ala an buɗe wannan sura da hadafinta na farko da aka ambata, yanda Allah ya faɗi cewa dukkanin wani iko da dama yana hannunsa, kuma shi ne wanda yake juya duniya yadda ya so, kuma dukkanin abin da yake doron ƙasa yana rankwafawa ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tabaraka alladhi bi yadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata. Sannan sai ce bayani kuma akan halittar sammai bakwai, da yadda Allah ya ƙawata sammai da taurari, ga su nan kowa yana ganin su, wanda halittar sama da yadda aka zuba taurari a cikinsu, dukkanin su suna nuni zuwa iko na Ubangiji. Allazi khalaqa sab'a samawati tibaqa, Allah ce ma tara fi khalqi Rahman min tafawut. Ba za ka ga wata tangarda a cikin halittar Allah ba. Sannan sura ta bayani mai tsayi Kan masu laifi waɗanda suke ƙaryata wannan sako. Allah ya bayani a kansu da yadda za su tsinci kansu a cikin azabar Allah. Idza ulqu fiha sami'u laha taghayy shahiqan wa hiya tafur takadu tamayyazu. Wato kuma Allah ya bayani akan wutar jahannama yadda take, takadu tamayyazu min al-ghayz. Bayan Allah ya bayani masu laifi, ya bayanin sakamakon su, ya bayanin wuta da irin musibu da bala'i da yake cikinta, da yadda take yin harguwa, da yadda Allah ya shi daga wuta. Sannan sura ta koro kuma dalilai wanda suke nuna girman Allah da ikon Allah da kuma ahir mutane su kiyaye kansu da azabar Allah, da kuma wasu bayanai na halittu kamar tsuntsu da sauransu. Sannan sura kuma ta ƙare da gargaɗi ga masu ƙaryata kiran manzon Allah da kuma saukar azaba wadda Allah yake yi ga dukkanin waɗanda suka ƙaryata manzannin da Allah.